Mu ta da, Allah ka ƙara yafe mana kurakuranmu.
Wani lokaci akwai wani jeji mai kyau wanda tsuntsaye ne kawai ke rayuwa a ciki. Nan ciki suke rayuwarsu, sun haɗa kansu wuri sun zama kamar 'yan uwan juna. Idan sun samu wata matsala suna tsayawa su tattauna da juna, kuma sun fidda wani lokaci da suke haɗa gagarumin shagali a duk ƙarshen shekara. Sai dai akwai wata tsuntsuwa da take ba su matsala. Wannan tsuntsuwa gani take ta fi su, saboda ta ga cewa a duk cikin jejin nan babu tsuntsuwar da ta kai ta kyau. Kuma a duk sadda aka haɗa wani taro ba ta halarta, saboda ita ba ta ɗauke su da muhimmanci ba. Tana yawan yin alfahari da kyawun da Allah ya yi mata. Shi ya sa ba ta shiga harkokin 'yan uwan nata, ba ta shiga sabgar kowa kuma babu mai shiga sha'aninta. Sai dai wani hankaka wanda shi a ko da yaushe yana samun ta ya yi mata nasiha. Amma wannan tsuntsuwa ba ta taɓa jin abin da yake gaya mata ba. Amma duk da haka ya ƙi sarewa, yana so ya ɗaura ta a kan hanya madaidaiciya. Ran nan wannan hankaka ya sami 'yar tsuntsuwa ya ce da ita,
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Yau ma ka zo ne da jawabin naka ko?
Ya kamata a ce zuwa yanzu kin fahimci me nake nufi.
Me zan fahimta?
Rayuwa mana.
Shiga abin da bai shafe ni ba shine laifi.
Ba wannan ba, tun da nake ban taɓa ganin ki kin yi ma wani tsuntsu ɗan uwanki sallama ba. Maganar mutunci ba ta taɓa haɗa ki da wani ba, ko ba komai Allahn da ya yi ki shi ya yi mu. Dan ya yi ni baƙi ya yi ki mai kyau, ba wai yana nufin bai so na ba ne, ya yi haka ne akan ra'ayinsa.
Amma ni gimbiya ce zinariya, duk jejin nan ba mai kyau na ba kalar ku ba ce dai, ya kamata ku san wannan.
A'a, ba sai ta kai mu ga nan ba. Dama sanarwa na zo na maki. Shagalin da ake haɗawa duk ƙarshen shekara ya zagayo. Shi ne na zo na sanar da ke cewa jibi ake wannan shagali. Muna fata za ki halarci wannan shagali.
A'a, gaskiya ba na shiga sabgar da babu ruwana, ni ba kalar ku ba ce, akwai bambanci.
Kina nufi dai ba za ki zo ba. To ni dai na fita haƙƙinki, kuma dai ni gaba nake guje miki, babu wanda ya san gobe sai Allah.
Kwanci tashi ranar da ake wannan gagarumin shagali ta zo, kowa yana farin ciki kuma kowa ya halarci wannan shagali. Kowa na yin ɗokin wannan ranar, ana raha ana nishaɗi. Suna cikin wannan shagali sai ga 'yar tsuntsuwa ta iso wurin wannan shagali. Da zuwanta sai ta fara da cewa,
Wannan shagali ne babu tsari ba komai.
Sai waɗannan maganganu na 'yar tsuntsuwa suka ba Aku haushi, sai ya maida mata martani da cewa,
To gimbiyar kyau, zan ce mu dai ba mu gayyace ki wurin nan ba ko? Balle har za ki zo ki ci mana mutunci.
A'a Ako, gaskiya ni ne na je na sanar da ita domin mu fita haƙƙinta, don ita ma tana da haƙƙi.
Na fahimta, yau na ida tabbatarwa cewa dama hassada kuke yi da tsarin halittata kuma ƙwalilanku. Na gaba ya yi gaba, na baya sai zaren tsammani. Kun ga tafiyata.
Haba 'yar uwa, mu fa duka ɗaya ne, bai kamata kina faɗar hakan ba.
A kwana a tashi, wata rana wasu abokai su biyu suka zo wucewa ta wannan jeji, suna tafiya suna labari da juna. Can sai ɗaya ya hango wannan tsuntsuwa zaune a kan bishiya tana bacci, sai ya ce da abokin nan nasa,
Babawo, kalli wata tsuntsuwa can, gaskiya tun da nake ban taɓa ganin tsuntsuwa mai kyan waccan ba.
Kai, gaskiya fa tana da kyau.
Wannan idan muka kama ta, za ta yi kuɗi sosai.
Tsaya ka gani, bari in kamo ta.
A'a, saurin me kake? Yanzu kafin ka isa wurin tana iya tashi kuma rugawa za ta yi, kuma idan ta tafi ba za ta ƙara zama wurin nan ba. Ka ga mun yi asara kenan. Ka bari idan Allah ya kai mu gobe.
Bawo, gaskiya na gaji, bari in tsaya in huta.
Wallahi ni kaina na gaji. Ka san wannan aikin gonar ne da muka yi, ina ji shi ya sanya.
Ga wata bishiya can, mu ɗan shingiɗa jikinta.
Waɗannan abokai suka kwanta suna barci, ita kuma tsuntsuwa tana cikin tarko tana tunanin ta ya za a yi ta fita ta gudu. Tana cikin wannan tunani sai ga hankaka da aku sun zo wucewa. Sai suka ga 'yar tsuntsuwa cikin tarko, sai suka tsaya suka ce da ita.
Lafiya?
Wallahi ina tsakar cin abinci ban lura ba sai na gani cikin wannan tarkon. Don Allah ku taimaka min ku fidda ni daga nan, idan ba haka ba za su tafi da ni.
To, mu yanzu me za mu iya? Kin san dai abin nan bai buɗuwa.
Ku taimaka, za su tafi da ni.
Na samo wata hanya wanda idan kika yi amfani da ita, insha Allahu za ki tsira.
Babawo, tashi, tashi, tashi.
Ya aka yi ne?
To wannan tsuntsuwa fa ta mutu.
Ba rabon mu samu kuɗi. Yadda ta mu tafi.
Gaskiya shawarar kawu hankaka ta yi aiki. Bari na
Ita ce, idan kin ga suna motsin za su tashi daga barci, to sai ki yi lamo kamar kin mutu, ki daina numfashi, saboda za su duba su ga da gaske kin mutu ko ko dai ba ki lafiya. Idan suka tabbatar da kin mutu, to za su jefar da ki tunda kin riga kin mutu.
Lallai idan har kika aikata yadda ya ce, to insha Allahu za ki tsira.
Insha Allah zan yi yadda ya ce, na gode. Na yi mai godiya sannan na nemi gafarar su akan abubuwan da nake aikatawa.
'Yar tsuntsuwa ta je ta yi wa hankaka da aku godiya, sannan ta nemi gafararsu da sauran tsuntsayen da ke cikin jejin. Ta nuna ta yi nadamar abin da take aikatawa. Su ma suka nuna mata babu wata damuwa, sun yafe mata, suka ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suka saba.
Darasin wannan labari: kada mu taɓa kasancewa masu ji da kai ko tunanin mun fi wasu, domin idan muka shiga halin buƙata ko wahala, wannan ji da kanmu babu abin da zai tsinana mana. Dolen dai waɗanda muke ganin mun fi su ne dai za su taimaka mana.